Ne ka yi da waƙoƙi da kiɗin gare wani da komi, Baba Buhari zai sauka. Baba, na ga wasu suna waƙa, yara suna waƙa, suna tumami, eh, Baba Buhari zai sauka, Baba Buhari zai sauka. Yanzu ina sauran tuman yake? Suna nan yanzu suna cewa a dawo da Baba Buhari amma a ja mai kunne. Saboda me? Saboda sun fahimci ga dukkan alama gara jiya da yau. Gara shi da wannan tsoho, in dai ba Allah ya tsare ba, in dai an ka ci gaba da tafiya haka. Suna ganin Buhari bai kyauta ba. Zamanin Jonathan nawa litar mai take? 87. Eh? Yaran da ya ta rubutu, ai in babansu ya hau, ya ce zai mai da musu lita naira 40. Yana hawa sai lita ta koma 180. Sun ka ce, "Asha, asha baba." Dan nan sai ga lita 220, ana ta tsuwa. Kun tuno wata katobara da ni taɓa yi shekara 2 da na wuce? Bello ya bai katobara. Lokacin da an ka ce za a ƙarin mai, kamar shekara 2, kusan shekara 2 ba, ida cika 2 ba, amma dai ya fi shekara 1 yanzu. An ka ce za a ƙara mai daga 220 zuwa 350. Kun tuno ni katobara sannan an ka yi ta
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Bai kama ba, a buɗe wa ba.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في
Mutanen banza dai kuke, to duk zaman da kuka yi ba ku gane ba sai yanzu.
والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين.
To haka za a barin ta.
أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Wani an na microphone.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 3 ga watan Muharram, sabuwar shekarar musulunci ta shekara 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. Ci gaba da tafsirin littafin Allah mai girma. In ba ku manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Hujurati, wadda bayani ya gabata cewa wannan surar madaniya ce, ma'ana an saukar da ita bayan hijira. Sannan wannan sura tana karantar da ɗabi'u na musulunci. To, karatunmu na ƙarshe mun tsaya aya ta 9 ko? Inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake umarnin muminai cewa in shaiɗan ya sa rashin jituwa tsakanin musulmi, to ku je ku yi sulhu. Mun ji magana game da sulhu da kuma ƙa'idojinsa ko? To, ci gaba dai, aya ta 10, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, innamal mu'minuna ikhwatun.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Na'am.
واتقوا الله لعلكم ترحمون.
To, Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci bayansa mu'minai waɗanda ba su cikin rikici cewa sadda duk rikici ya faru tsakanin ɓangarori biyu na musulmi, to ku je ku yi sulhu, ku da ba ku cikin rikicin. Kamar mai tambaya ya yi tambaya, me dalilin da yasa an ka ce su sulhunta? Sai Allah ya ba da amsa cikin wannan ayar. Ya ce, innamal mu'minuna, abin sani kawai mu'minai, ikhwatu, ƴan uwan juna ne. Don hakan ga fa aslihu baina akhawaykum, ku yi ƙoƙari ku sulhunta tsakanin ƴan uwanku.
Kaga me an ka sani tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa? Rikici an ka san su da su ko zama lafiya? Zama lafiya an ka sani tsakanin ƴan uwa. Kaga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa mu'minnai duka ƴan uwan juna ne. Don haka ashe tunda ƴan uwa ne irin ƴan uwantaka ta jini, kamar uwa ɗaya uba ɗaya misali, an san su da rikici, an san su da ƙiyayya da juna, an san su da wa juna ƙeta? Abinda an ka sani tsakanin ƴan uwa da ƴan uwa soyayya. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce abin sani kawai mu'minai ƴan uwan juna ne, don akwai ƙoƙari ku yi sulhu tsakanin ƴan uwanku. Ya ce wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah, la'allakum turhamuna, ko cewa za a yi muku rahama. In kun ji tsoron Allah, Allah zai yi muku rahama. Allah shi muna rahama. To kaga wannan ayar tana da alaka da wadda ta gabata mai bayani game da sulhu, duk da cikin magana ne game da sulhu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce abin sani kawai muminai ƴan uwan juna ne. Sai malamai sun kace fa'idar wannan ada ta hasari ba ga abin takaita magana nan ba, innama me amfanin innama ta takaita magana ko madalla? To me amfanin wannan hasari da an ka kawo? Sun kace abin da hasarin ke fa'idantarwa shine kamar Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa babu wani abu da an ka sani ga mu'minai illa ƴan uwantaka. Shi an ma'anar innamal mu'minuna ikhwatun. Ba a san komi tsakanin mu'minai ba illa ƴan uwantaka. Sannan babu wata ƴan uwantaka duniya illa ƴan uwantaka ta imani. Babu ƴan uwantaka tsakanin musulmi da kafiri. Ƴan uwantakar da musulunci ya sani shine ƴan uwantaka ta imani. Sai malamai sun kace ƴan uwantaka ta imani ta fi ƙarfi bisa ga ƴan uwantaka ta jini, ƴan uwantaka ta nasaba. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yanke ƴan uwantaka ta jini, amma ya tabbatar da ƴan uwantaka ta imani. Kaga kamar nan Allah ya tabbatar da ƴan uwantaka ta imani, ya ce innamal mu'minuna ikhwatu, abin sani kawai babu wata magana illa cewa mu'minai ƴan uwan juna ne. To amma kaga wasu wurare sai Allah Tabaraka wa ta'ala yanke ƴan uwantaka ta jini in an rasa ƴan uwantaka ta imani tare da ita. Kamar misali ƙarshen suratul mujadala, tabaraka wa ta'ala yana cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله
Na'am.
ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم.
Na'am.
أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Na'am.
ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. أولئك حزب الله. رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Radiyallahu anhu. Na'am.
أولئك حزب الله.
Na'am.
ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Tabaraka wa ta'ala cikin wannan ayar, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la tajidu qauman, ba za ka taɓa samun wasu mutane ba, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, waɗanda ke yin imani da Allah da ranar lahira, yuwaduna, suna soyayya, man hadda Allah wa rasulahu, ga duk wanda ya ƙi Allah da manzonsa. Kaga sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce abu ne wanda yake mahal, bai taɓa yiwuwa ka samu duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira yana soyayya ga wanda ya ƙi Allah da manzonsa. Sai Allah ce walau kanu, ko da waɗanda na ƙi Allah da manzon sun kasance, aba'ahum, ko da ubannansu ne.
Waɗanda sun ka haife su. Aw abna'ahum, ko ƴaƴansu, aw ashiratahum, ko danginsu, aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu, aw ashiratahum, ko danginsu. Waɗannan malamai sun kace su sun kafi kowa zama kusa gare ka, iyayenka uwa da uba, sannan waɗanda na haife ka, sannan ƴaƴanka kai kuma waɗanda ka haifa. Ina fatar kun fahimta. Sannan ƴan uwanka waɗanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ƴan uwa shaƙiƙai ko li'abbai ko li'ummai. Akwai wanda ya wuce su in bancin iyaye? Aw ashiratun, ko kuma danginsu, sauran dangi na ɓangaren uwa da ɓangaren uba. Akwai wanda ya fi waɗannan zama kusa gare ka? To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ko waɗannan da sun kafi kowa zama kusa gare ka sun ka ƙi Allah da manzo, to ba za a same ka in dai kai mai son Allah da manzon Allah kake da ranar lahira ba, ba za a same kana soyayya da su ba. Subhanallahi. Kun fahimci ayar? Tabaraka wa ta'ala ya ce abu ne wanda baya yiwuwa ga duk wanda yake son Allah da manzonsa a same shi yana soyayya da wanda ya ƙi Allah da manzo. Duk wanda ya ƙi Allah kan abin da aka aida ka ƙi shi. Daɗa ko me kusanta shi wannan da ya ƙi Allah da manzon Allah, ko me kusanta sa zuwa gare ka, in dai ya ƙi Allah da manzo to babu ruwanka da shi, babu soyayya tsakaninka da shi. Ko da ibannansu ne, ko da ƴaƴansu ne, ko da ƴan uwansu ne, ko da danginsu ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallahi kataba fi qulubihimul iman, waɗannan waɗanda ke ƙiyayya da duk wanda ya ƙi Allah, duk yadda yake ko duk kusanta sa zuwa gare shi, to waɗannan su ne waɗanda Allah ya rubuta imani cikin zukatansu. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma Allah ya ƙarfafe su da wani irin ruhi, ruhi na imani minhu da gare shi. Imani ba irin imanin nan ɗan lange-lange ba, imani mai ƙarfi. Waɗannan su an waɗanda Allah ya ba imani mai ƙarfi. Sai Allah ya ce wa yadkhuluhum jannatin, Allah zai shigar da su wasu irin gonakin aljanna, zai shigar da su aljanna wadda duk musulmi ke nema. Kenan buƙatar su ta biya. Ashe abin da sun kai na ƙiyayya da uwayensu da ƴan uwansu da ƴaƴansu da sauran danginsu sun ka zaɓi Allah, Allah ya yarda da wannan ko bai yarda da wannan ba? Ya yarda. To da mi zai saka musu? Zai shigar da su aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha, kuma in sun shiga babu ritaya babu fitarwa, za su dawoma cikin ta. Allah ka sa mu aljanna. Sai Allah ya ce radiyallahu anhu. Yanzu wanda ya kamata mutanen da na kowa zama kusa gare su, su ne iyayensu da 'ya'yansu da 'yan uwansu sannan da danginsu. Waɗannan su ya kamata a ce sun nemi yadda su akan kowa, amma tun da sun ƙi Allah sai sun kai watsi da su. Muna tare? To tun da sun yi watsi da mafi kusanta zuwa gare su, to shi ko Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yadda da su. Shi ne ya ce radiyallahu anhum, yadda Allah ta tabbata gare su, waradu anhu, su ma sun yadda da sakayyar da Allah zai ba su. Tashi ka shiga can ciki mana. Yace radiyallahu anhum, yadda Allah ta tabbata gare su, yadda sun kai watsi da mafi kusantar su sun ka zaɓi Allah, to Allah ya yadda da su. Waradu anhu, su kuma za su yadda da irin sakamakon da Allah zai ba su. Sai Allah ya ce ulaika hizbullahi, waɗannan su ne jama'ar Allah, su ne ƙungiyar Allah. In an ka tabe ka su wane ne ƙungiyar Allah, sai ka ce waɗannan waɗanda na ba duk wanda ya ƙi Allah da manzo ne, ko da ubansu ne, ko da ƴan uwansu, ko da ƴaƴansu, ko da dangin, duk yadda kusancin su yake, in dai ka ƙi Allah da manzo su da ƙyanka, to waɗannan su ne jama'ar Allah. Allah ka sanya mu cikin su. Sai Allah ya ce Allah ku saurara, inna hizballahi, lalle jama'ar Allah humul muflihun, su ne masu samun babban rabo. Kaga kamar yana cewa waɗannan su ne masu samun babban rabo. Allah ka ba mu babban rabo. To ba nan gizo ka saƙa ba. Me ya sababbi ya saukuwa da wannan aya? Kowa ya gyara zama in faɗa muku abin da ya sa wannan ayar ta sauko. Me ya sababbi ya saukuwa da wannan ayar? Malamai sun kace Allah ya saukar da wannan ayar ne ba dangane da abin da ya faru ga yaƙin Badar. Da an ka zo yaƙin Badar, jama'a biyu sun ka haɗu, jama'ar musulmi da jama'ar kafirai.
Jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jama'ar Abu Jahali. Haka yake ko ba haka yake ba? Jama'ar Abu Jahali sun fito da nufin yaƙi, sun fito da makamai da yawa da guzuri da komi. Su kuma jama'ar manzon Allah ba su fito da nufin yaƙi ba. Amma tunda suna tare da su, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su nasara. To shine an ka ce da an ka zo yaƙin Badar, irin waɓɓasar da sahabbai sun kai, ƙarfin hali da imanin su ya ja sun kai. To bayan an ƙare yaƙin, yaƙin ya lafa, sai kafirai sun ka kama aibanta su. Daga cikin sahabbai akwai waɗanda sun kashe iyayensu da hannuwansu ranar Badar. Daga cikinsu akwai wanda kashe ƴaƴansu, akwai wanda kashe ƴan uwansu na kusa, uwa ɗaya uba ɗaya. To shine bayan yaƙin ya lafa sun kace wannan ai hauka ce. Addini, wani addini ka sa kashe ubanka? Ka ƙi ubanka, ka ɗauki takobi, kana ganin ubanka ba ka sare shi da takobi ya mutu. Wannan ba kyauta ba. To sababiyar wannan aibantawar da kafirai sun kawa sahabbai, irin waɓɓasar da sun kai Badar, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauko da wannan ayar ya nuna wallahi sun kyauta. Abinda sun kai Allah ya ji daɗi ne, kuma ga sakamakon da Allah zai ba su. Daga cikin waɗanda ake ƙidan yawa akwai Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Kun san Abu Ubaida ko? Yana cikin sahabbai 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallama yawa albishir da aljanna, yana cikin asharatul mubashshiruna bil janna, yarda Allah tabbata gare su. To Abu Ubaida shi ya kashe mahaifinsa, uban cikinsa, ranar yaƙin Badar. Ba wai bai san da shi ba, ya san shi ne, amma tunda ubansa kafiri ne, baya son Allah, bai son manzo Allah, shi ma baya son sa. Don haka ya riga ya sauran musulmi ga rayuwa tai, ya kashe abi ne da hannunsa. Ina fatar kun fahimta. Sayyidina Abubakar lokacin nan ɗansa Abdurrahman ibn Abi Bakar bai musulunta ba, yayi talaɓaɓen Abdurrahman don ya kashe shi, Allah bai ba shi sa'a ba. Mus'ab ibn Umair shi kuma shi ya kashe ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, Ubayd ibn Umair. Shi ma Sayyidina Umar ya kashe ɗan uwansa. Sahabbai da yawa sun haka kashe ƴan uwansu. To akan haka sai kafirai sun haka ma aibanta su, mutum ya kashe uba ne, mutum ya kashe wa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, mutum ya kashe ƙane ne, ɗan uwanka. Wannan ba ku kyauta ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ya ce wallahi sun kyauta. Waɗannan su ne mu'minai grade A. To jama'a, in ya zan ka ƙi ubanka saboda addini, wane ne kuma za ka yi almundahana da shi, za a yi mudahana da kai akan addini? Babu. Akwai wanda ya fi uba girma cikin mutane? Babu. In dai ka cire Allah da manzon Allah, babu wanda ya fi uba da uwa girma. To gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba ka taɓa samun duk waɗanda sun kai imani da Allah da ranar lahira suna soyayya da duk waɗanda na ƙi Allah da manzon Allah, ko da iyayensu ne, ko da ‘ya'yansu ne na cikinsu. Akwai wanda mutum ke so kamar ɗansa, ɗa mai shiga zuciya, ko tuntuɓe yaro ya yi da dutse can cikin zuciya kaka jin ciwon tuntuɓen kamar kai ka yi. Amma mutum ya laɓaɓa ya ƙoƙarin kashe ɗansa saboda addini, in ba addini mu kai haka. Don haka jama'a, babu wani abu mai shiga zuciya in dai da gaske ake yin sa kamar addini. Shi yasa ba mu da kamar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya taba Allah, to mu babu wata alaka tsakanin mu da shi. Haka duk wanda ya taba mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, billahi allazi la ilaha illa, ba mu da alaka tsakanin mu da shi. Mu alaka guda tsakanin mu shi an mu kashe shi. Sa'a kawai muke nema wurin Ubangiji mu kashe duk wanda ya taba mutuncin manzon Allah. Ina fatar kun fahimta. Sannan mutum ba zai taba zama mai imani ba sai ya zama haka nan. Matuƙar ka fifita soyayyar wani akan Allah da manzonsa, to wallahi hatta al'ana ya Umar, har yanzu baka zama mai imani ba. Sai ya zan kafi zaɓen Allah da manzonsa akan kowa da komi kuma. Shi yasa cikin wata aya tabaraka wa ta'ala yake cewa qul in kana aba'ukum.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها
Na'am.
أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتيكم الله
Ta yati Allah bi amri.
حتى يأتي الله بأمره، إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Tabaraka wa ta'ala ya ce, ƙul, ka gaya musu ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce musu in kana aba'ukum, in iyayenku, ubannanku, uwa da uba sun kasance, wa abna'ukum, da ƴaƴanku, wa azwaj, ƴaƴanku da kun ka haifa, wa azwajukum, da matayenku, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, ƴan uwa shaƙiƙai ne ko li'abbai ko li'ummai, ba su ne fi kowa zama kusa gare ka ba cikin ƴan uwa. Wa ikhwanukum wa ashiratukum, da kuma danginku, dangin uwa da dangin uba, wa amwalun iktaraftumuha, da dukiya wadda kun ka tara ta, wa tijaratun takshawna kasada, da fatauci, kayan fatauci wanda kuke tsoron tasgarunta, kuke tsoron hasara gare ta, wa masakinu tardawna, da kuma wuraren zama da kun ka yadda da su, gidajen da kun ka gina upstairs, ga sunan mansion mansion, kangan kangam, an yi furnishing. Waɗannan abubuwan guda takwas ba abin da mutum ke so rayuwa ta duniya kamar su: iyaye, ‘ya'ya, mata, ‘yan uwa na kusa, sannan dangi na gefen uwa da gefen uba. Kaga cikin mutane wanda sun fi kowa zama kusa gare ka ko? Sannan cikin dukiyoyi kuma, dukiyar da ka tara, amwalun iktaraftum, dukiyar da ka tara, sannan da kayan kasuwancinka wanda hake tsoron hasara ta fada ciki nai, sannan da gidajen da an ka gina. Ba abubuwa guda takwas ba? To waɗanga abubuwa guda takwas, rayuwar bil'adama, abubuwa da na duniya, ba abin da yake so kamar su. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce Annabi ya faɗa ma mutane, in waɗannan abubuwan guda takwas a habba ilaikum, sun fi soyuwa zuwa gare ku, minallahi wa rasuli, daga Allah da manzonsa, wa jihadin fi sabili, da kuma jihadi, fita jihadi na daga kalmar Allah, cikin daga tafarkin Allah, to faɗa musu fata rabu su zauna. In dai waɗannan abubuwan guda takwas kun fi son su bisa ga Allah da manzon Allah da jihadi, to shikenan, an ba ku dama ku je ku zauna, ku je ku jira. Fata rabbasu hatta ya ce Allah bi amri, ku jira har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Sai Allah ya ce inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin, lalle Allah baya shirin da mutane fasikai, waɗanda sun ka fifita al'amarin duniya akan Allah da manzonsa. To kaga waɗannan ayoyin guda biyu, ya ku musulmi, da wannan ta cikin Suratul Mujadala da waccan ta cikin Suratul Tauba ko, suna nuna cewa Allah da manzon sun fi soyuwa ga mai imani. In dai ka ce ka yi imani, to ka fi son Allah da manzon Allah akan duk abin da a duniya, daga duk duniya da abin da a cikinta. Abin da waɗanda na fi kowa zama kusa gare ka da abubuwan duniya da ka fi komi so bisa ga komi, to ka Allah da son Allah da manzo yana gaba gare su. Don haka in shirye kake ka yi ƙiyayya da ubanka, ka yi ƙiyayya da 'ya'yan da ka haifa, ka yi ƙiyayya da 'yan uwanka na jini, ka yi ƙiyayya da danginka, ka ba dukiyarka da sana'arka da gidajen da ka gina, ka ba su baya, ka rungumi Allah da manzo, to ban yi tsammanin kuma akwai wani abu da ya fi su girma gare ka da haka ɗauka ce kamar Allah da manzon Allah. Ina fatar kun fahimta. Wannan ita ce ɗabi'a ta masu imani. To kaga cikin wannan ayat ta Suratul Mujadala, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yanke ƴan uwantaka ta jini, ƴan uwantaka ta nasaba. Yace la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Kaga sai Allah ya ce ba za ka taɓa samun waɗanda sun kai imani da Allah da ranar lahira suna soyayya ga duk wanda ya ƙi Allah da manzon Allah ba, ko da ko sun kasance iyayensu ne, ko da sun kasance ‘ya'yansu ne, ko da sun kasance ‘yan uwansu ne, ko da sun kasance danginsu ne. Kaga nan kenan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yanke ‘yan uwantaka ta jini, amma kuma nan cikin Suratul Hujurati sai Allah ya tabbatar da ‘yan uwantaka ta imani. Yanzu mun ji in an samu bambancin addini tsakanin mutum da ubansa, mi Allah ya ce?
Ba mutum yana musulmi, mahaifinsa yana kafiri, yaya zai yi in dai musulmin kirki ne? Zai zaɓi Allah akan uban nan, sai ya waci da uban. Muna tare? In an samu bambancin addini tsakanin mutum da ɗansa da cikinsa, kana musulmi, ɗanka na kafiri, sai ka yi watsi da shi ka rungumi Allah da manzonsa. In an samu bambancin addini tsakanin mutum da ɗan uwansa na jini, uwa ɗaya uba ɗaya, kana musulmi, kai karba gaba, kana musulmi, ɗan uwanka shaƙiƙi yana kafiri, sai ka yi watsi da shi ka rungumi Allah da manzonsa. Wannan ita ce ƙa'ida. Amma ga wanda ya imani, imani na ƙwarai. Muna tare? Kaga ashe ya nuna in dai in babu ƴan uwantaka ta imani, to Allah tabaraka wa ta'ala ya yanke ƴan uwantaka ta jini. Amma nan cikin Suratul Hujurati sai Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da ƴan uwantaka ta imani. Ko da babu zumuntar uwa, babu ta uba, in dai zumunta ta imani ta haɗa ku, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce baka da ɗan uwa duniya da lahira kamar sa. Shi an ma'anar innamal mu'minuna ikhwatu, abin sani kawai mu'minai ƴan uwan juna ne. To ya ku musulmi, yanzu ga mana duk masu imani muke aiko, duk musulmi muke. Tsakanin ku da Allah, zamantakewar da ke tsakanin mu ta ƴan uwantaka ce? Kun yi shiru, tambaya ku ne, ta ƴan uwantaka ce? To ashe hatta al'ana ya Umar, akwai alamar tambaya kenan ga musuluncin mu, domin maganar Allah na faɗuwa. To ku diba, nice muku sai da Allah ya kawo adatu hasare innama. Nice malaman balaga sun kace fa'idar kawo innama cikin wannan maganar domin ta nuna babu wata ‘yan uwantaka duniya illa ta imani. Innamal mu'minuna, abin sani kawai mu'minai, ikhwatu, ‘yan uwan juna ne. Kenan babu wata ‘yan uwantaka illa ‘yan uwantaka ta imani. Sanda duk an ka rasa imani, to babu ‘yan uwantaka. Duk ko yadda kake kusa ga mutum, ko duk yadda mutum yake kusa gare ka, ‘yan uwantaka kawai wadda musulunci yadda da ita ita ce ta imani. Ina fatar kun fahimta. To kamar yadda wannan aya ta cikin Suratul Hujurat ta tabbatar da ‘yan uwantaka ta imani, haka ayoyi da yawan gaske cikin Alkur'ani Allah ya tabbatar da ‘yan uwantaka ta imani, cewa musulmi ‘yan uwan juna ne. Misali daga cikin ayoyin Suratul Baqara, tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى.
Na'am.
الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى.
Na'am.
فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان.
Na'am.
ذلك تخفيف من ربكم ورحمة. فمن اعتدى بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Haka Ali Imran nan ma Allah cikin aya ta Ali Imran Allah ya tabbatar da yan uwantaka ta imani, yace wa atasimu bi hablillahi jami'an.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Na'am.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم
Na'am.
فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Na'am.
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Na'am.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Suratul Ahzab, tabaraka wa ta'ala yace ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu indallahi.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله.
Na'am.
فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم.
Na'am.
وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم.
Na'am.
وكان الله غفورا رحيما.
Suratul Anfal Allah ya ce innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله.
Na'am.
والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون.
Ulaika.
أولئك بعضهم أولياء بعض.
Na'am.
وأولو الأرحام بعضهم.
Walladhina amanu.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا.
Walladhina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay.
والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا.
Na'am.
وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق.
Na'am.
والله بما تعملون بصير.
Walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض.
Na'am.
إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Suratul Tauba ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض.
Na'am.
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله.
Na'am.
أولئك سيرحمهم الله.
Na'am.
إن الله عزيز حكيم.
Allahu akbar. Kaga duk waɗannan ayoyin ya ku bayan Allah, Allah tabaraka wa ta'ala yana tabbatar da ƴan uwantaka ta imani, cewa musulmi ƴan uwan juna ne. Bayan ya yanke ƴan uwantaka ta jini, ta nasaba, ƴan an ka rasa ƴan uwantaka ta imani. Cikin waɗannan ayoyin da masu kama da su na Alƙur'ani, Allah ya tabbatar da ƴan uwantaka ta imani ko da ba gari guda kuke ba, ko da babu zumuntar uwa, babu zumuntar uba. Misali, cikin Suratul Baqara, tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wayanda sun kai imani, kutiba alaikumul qisasu, an farlanta yin qisasi akan ku, fil qatla, ga wayanda an ka kashe. Al qatla jam'i ne na qatil, wanda an ha kashe. To waɗanda an ha kashe daga cikin ku, Allah tabaraka wa ta'ala ya farlanta ayi qisasi. Qisasi shine ramuwa, wanda yawa wani shi ma a yi mai. In ka kashe wani a kashe ka, in ka ɗebe ma wani kunne kai ma a ɗebe naka kunne, in ka buge ma wani haure a cire ma naka haure kai ma, in ka ɗebe ma wani hannu kai ma a ɗebe naka hannu. Shine kisasi. Ina fatar kun fahimta. To Allah tabaraka wa ta'ala ya farlanta kisasi akan ku fil qatla, ga waɗanda an ka kashe. Duk wanda ya kashe wani sai a kashe shi. Ga yadda Allah ya farlanta kisasin nan, ya ce al-hurru da bil hurri. Me ma'anar bil hurri? Ay yuqtalu bil hurri, ana kashe ɗa in ya kashe ɗa, ko ɗan gidan wane ne. Kamar yadda hadisi ya tabbata, al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum, musulmi jininsu daidai yake da juna. Ba a ci to ai wannan ɗan sarauta ne, jikan Mujaddidi ɗan Fodiyo ne, ɗan gidan sarkin musulmi ne, wancan ko da an haka kashe shi ko talaka ne, ba jikan kowa ba ne. Don hakan ga in jikan Mujaddidi ɗan Fodiyo ya kashe ɗan talaka, shi maza a kashe shi, jininsu daidai yake wurin Allah. Ina fatar kun fa daraja ai Mujaddadi yadda ita ba jika ne ba. Muna tare? Madalla. To shi an ma'ana alhurru bil hurri, da ana kashe shi in ya kashe ɗa. Matuƙar dai duk ƴaƴa ne, ba ɗa da ba, duk ƴaƴa ne, sai guda ya kashe guda, kisa na da gangan, to ya za a yi kisasi? Sai a kamo wannan da ya kashe wancan, shi ma sai a kashe shi.
Shikenan, an yi closing wannan case. Amma mutum ya kashe wani, an zo an yi rufa-rufa, gidansu babban gida ne ko masu wadata ne, sun zo sun ba mahukunta kuɗi, an ƙyale shi. To kaga wallahi akwai trouble, magana bata kwanta ba. Domin in akwai ɗan takefe cikin zuri'a wannan da an haka shi, sai ya bari sai magana ta kwanta, wata rana ya laɓaɓa ya buge wanga, shi ko ya rama ma ɗan uwa ne. Duk abin da za a yi an daɗe ba a yi ba, ya ɗauki ba. To gudun irin wannan, sai ƴan uwan wannan su taso, ƴan uwan wannan su taso, sai abu ya ci zuri'a mai yawa. Ina fatar kun fahimta. To da wannan yaƙi yana su cikin musulmi, a'a, wanda duk ya kashe sai a kamo shi a kashe. Ƴan uwan wanda ya kashe muku ɗan uwa, hukuma ta kamo shi gaban idon ta kashe shi, akwai sauran baƙin ciki cikin zuciyarku? An rama muku, shikenan an yi. Gobe kuna ganin ɗan uwa ne ku ta san mai, a shikenan an yi closing wannan chapter. Amma in an ka ce a nuna isa, wannan ai dan babban gida ne, wannan dan talakawa ne, don haka a ƙyale, irin yadda ake yi yanzu. Shi yasa kaga duk wanda ya bi dan mana zama lafiya, ba yadda zai a zauna lafiya, saboda ba a shari'a. Kuma ba wai ta Allah ba, ko ta nasara ba, ko ta nasara ba a yi, ko shari'a ko ta nasara ba a yi. Iyaka duk wanda abba to shi ne doka, duk umarnin da ya ba su shi ake aiki da shi. Kaga yanzu jahiliya ce baka kirin muke cikin ta ga abin da ya shafi shari'a. Allah ya shiryar da mu. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce al-hurru, da ana kashe shi, bil hurri, in ya kashe ɗa. Wal abdu, haka bawa, bil abdi, shi ma ana kashe shi in ya kashe bawa. Bawa sun kai faɗa da bawa ɗan uwansa, duka bayi ne, bayi mallakar wasu mutane. Sai bawa ya kashe bawa, shi ma sai a kamo shi a kashe shi kenan. Yadda masu wancan ba da aka sun kai hasara, shi su ma masu wanzu sun yi hasara, shi kenan an rufe wannan chapter. Kaga faɗa ya mutu. To bawa in ya kashe ɗa, min babu aula, nan ma za a kashe shi. Amma ɗa in ya kashe bawa ba za a kashe shi ba. Don me? Saboda ƙimar jininsu ba ɗaya take ba. Da ɗa da bawa darajar su guda? Ba darajar su guda ba. Yanzu misali in ka kashe bawa, an ka miza a kashe ka za a yi ko miza a yi? A kima ta za a yi ma bawan nan yana nawa kasuwa? A ce yana miliyan 1, sai ka ɗauko miliyan 1 ka biya mai shi. Amma inda ɗa ne ka kashe, kaga ba kima za ka biya, mi za ka biya? Diya za ka biya, raƙumi 100 ko kuma dinari 1000. Nawa an rubu dinarin yanzu? Rubu dinarin ta kai nawa? To ko nawa rubu dinari? Da na san wajen 25,000. To ko nawa rubu dinarin? Sai kai multiplying by 4, shine dinari guda. Sai kai multiplying by 1000, shine dinari 1000, shi ya kimar mutum. Yanzu za su kai wajen miliyan 200 da wani abu. Kaga in ka kashe mutum gidanku an ka amshi miliyan 200, ai gobe ƴan uwanka ba su ko geza sun haka ne suna cewa wani a ci gezan nan, kakka ja mana bala'i. Kuma idan mutum ya kashe mutum, ba shi ɗaya zai biya ba, duk dangin su za a taruwa a biya. To kaga in sun san ƴan ɗan uwansu ya kashe mutum, su ma abin ya shafe su, za a amshi kuɗi gare su a biya diya. To za su bar ɗan uwansu ya kisan kai? Da sun ga sai a cewa da don Allah ku bar maganar nan tun bata kai mugun wuri ba, a batta haka da a batta haka. Amma yanzu da ka kashe shi shikenan, in ka zo ka samu IPO ka bashi 200,000, ka samu wancan ka ba 100,000, wancan 50,000, duka duka dai ka kashe rabin miliyan, shikenan magana ta mutu. Maimakon miliyan 200 da ƙari. To ya za a yi a zauna lafiya? A zauna lafiya. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wal abdu, bawa, bil abdi, ana kashe shi in ya kashe bawa. Haka in ya kashe ɗa ana kashe shi. Amma in ɗa ya kashe bawa ba a kashe shi, ba za a yi kisasi ba, sai dai a tilasta ma ɗa ya biya masu bawan nan kimar bawansu. Wal untha, haka mace, bil untha, ana kashe ta in ta kashe mace. Mata sun kai faɗa, guda ta sa ta ɓarya ta maki guda, kila kishiya da kishiya, ko wani ɗiban ruwa rijiya sun kai faɗa, tassa ice ta buge guda, tassa bakin wuta ta buge ta, ko tassa mata yuƙa, ko duk da mace dai in ta kashe mace, ita ma sai a kashe ta, sai a yi kisasi. To mace in ta kashe namiji fa? Sanda muna yara sai a ce mace matsayin namiji biyu take, don haka in ta kashe namiji za a kashe ta. Amma in namiji ya kashe mace, wai sai yara su ce sai an kawo yar uwarta ya kashe mace biyu kenan sannan a kashe shi.
Tunda namiji matsayin mace biyu yake, ga shaidu yake matsayin mace biyu. Ina fatar kun fahimta. Namiji in ya kashe mace, shi ma za a kashe shi. Mutum ya kashe matarsa ko mace ta kashe mijinta saboda baƙin kishi, za a kashe ta, sai a kashe shi kenan. Ina fatar kun fahimta. To wannan shine kisasi. Yanzu mun ji hukuncin Allah ko? Wanda duk ya ɗan ɗa ya kashe ɗa, a kashe shi. Bawa in ya kashe ba, a kashe shi. Mace in ta kashe, ma'ana kowa kashe wani dai, in dai kima su guda, to sai a kashe, sai a yi kisasi. Sai Allah ya ce fa man ufiya lahu, duk wanda an ka yafe mishi, min akhihi, daga dan uwansa, wani dan uwansa, dan uwansa musulmi, wannan da ka kashe. Sai Allah ya nuna cewa ai dan uwanka musulmi ne ka kashe. Kaga yan uwantaka ta musulunci, ba wai dan uwansa na jini ba. Faman ufiya, duk wanda an ka yafe ma, shay'un, wani abu, min akhihi, ai min dami akhihi, daga jinin dan uwansa. Kaga mafi munin abin da ke faruwa na rikici tsakanin mutane shine kisa. In don bugu ko zagi ko sara, in dai akwai sauran rayuwa, ai kaga bai yi munin kisa ba ko? Mafi muni shine a ce rayuwa ta salwanta. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala saboda rahamarsa ya nuna cewa koda saboda ya nuna mana irin muhimmanci da kuma ƙarfin ƴan uwantaka ta imani, ko da kisa ya tabbata, ko da an samu salwantar rayuwa, wannan dai da kakkashe ƴan uwantakan nan ta musulunci dai bata yanke ba, har yanzu yana da matsayin ɗan uwanka. Kun fahimci abin da nake so in ce? Tabaraka wa ta'ala ya ce faman ufiya lahu, duk wanda an ka yafe mai, shay'un, wani abu, min akhi, ay min dami akhi, daga jinin dan uwansa. Yanzu ka kashe wani, sai Allah ba an ce a kashe ka ba, in kashin ganganci ne, me hukunci? Sai a kashe ka, an yi kisasi. To sai cikin ƴan uwa na shi mamacin, magadan mamaci, sai wani ya ce a shi ya yafe. Yafewa ta kasu kashi biyu: ko ya ce ya yafe gaba ɗaya har diya, ko ya ce a'a, ya yafe, ba sai an kashe ka ba, amma a biya diya. Duk ya halatta ga shari'ar mata musulunci. Muna tare? To sai wani ya ce ya yafe, kada a kashe ka, amma a biya diya. To kaga yanzu me ya kamata a yi ma? Kashe ka ya kamata a yi. Amma tun da ka samu afuwa, ko da in dangin mamacin wanda ka kashe sun kai su 100, mutum guda da cikinsu ya ce ya yafe, kisa ya faɗi, ba za a kashe ka ba. In ya ce ya yafe shi har diya, shi kenan, haƙƙinsa ya faɗi. Sauran waɗanda ba su yafe ba sai a biya su diya, amma ba za a kashe ka ba. To yanzu da wanda ya kashe wani, da a kashe shi a yi ƙisasi da a biya diya, wanne ne ya fi sauƙi? A biya diya ya fi sauƙi, tunda in an ka biya diya kana nan da rai. Mun fahimta? To sai Allah ya kira, in ka kashe wani, maimakon a kashe ka sai a ce ka biya diya, yafewa ce, an yafe ma, ba sai an kashe ka ba, amma ka biya diya. To sai Allah ya ce fa man ufiya min akhihi shay'un, duk wanda an ka yafe mu wani abu na jinin dan uwansa. Kaga wannan da ka kashe, duk da ka kashe shi ka salwanta rayuwarsa, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ce dan uwanka ne. Muna tare? Kaga ƴan uwantaka ta imani. To sai Allah ya ce fattiba'un, to biya ta tabbata, bil ma'ruf, da alkhairi. Ka kashe mutum, maimakon a kashe ka sai dangin mamacin wanda ka kashe sun ka ce sun yafe ma, amma ka biya diya. To sai Allah ya ce to a bi ka, ba wai yanzu a cewa yanzu nan ba mu daga hadan nan sai ka ce haka diyar ba, a'a. In kana da su yanzu da kai da ƴan uwanka, a je a taro a zo a biya su, shikenan an huta. In babu kuma, to ana biyan diya ne cikin shekara 3. Sai a sa in wata wata, in wata uku uku, in wata shida shida, in shekara shekara. Cikin shekara 3 dai a tabbatar da an biya diya. Ina fatar kun fahimta. To in an sa irin yadda za a rinka kawo diyyat zuwa ga su waɗanda ka kashe su waliyan mamaci, to sai Allah ya ce fattiba'un, to sai su bi waɗanda ake biya diya bil ma'ruf, da alkhairi, kada a tsananta musu. Wa ada'un ilaihi, sannan bayarwa ta tabbata zuwa gare shi, shi kuma da an ka yafe ma an ka ce ya biya diya, don Allah kada ya maƙe hannu, kada ya taurin bashi. Da zaran Allah ya hore mai, ya kai ma su dangin waɗanda ya kashe ma ɗan uwa dukiyarsu. Muna tare? Shine ma'ana fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsanin. Sai Allah ya ce zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Bayan mutum ya kashe musulmi dan uwansa kisa na ganganci, a ce an yafe mishi ba sai an kashe shi ba, ya biya diya.
Wannan sauƙaƙawa ce da wurin Ubangijinku, wa rahmatun, da kuma rahama. Ai kaga yafi sauƙi bisa ga a ce a kashe shi. Sai Allah ya ce faman itada, to duk wanda ya tsallake iyaka ya ta'addanci ba da zalika, bayan wannan, falahu azabun alimun, azaba mai radadi, azabar wata ta tabbata gare shi. An zo mutum ya kashe wani, Allah ya ce wannan da har kashe dan uwanka ne na musulunci ko dan uwanka ne na imani. To sai cikin dangin wannan da ka kashe, maimakon a yi kisasi a kashe ka, sai wani ya ce ya yafe amma a biya diya. An yi yarjejeniya, kila har an fara ba da wani abu ko ma an biya diya gaba ɗai. Ashe cikin dangin mamacin wani shi wallahi bai yadda da wannan ba, sai ya laɓaɓo bayan an biya, bayan ka biya diya, kuma wani ya laɓaɓo ya kashe ka. To kaga wannan da ya laɓaɓo cikin dangin wancan mamaci ya kashe ka, ya zan ɗan ta'adda. To shine Allah ya ce falahu azabun alima. Muna tare? Ina mahallin shahidin mu cikin wannan ayar? Allah ya ce fa man ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda an ka yafe ma wani abu daga jinin dan uwansa. Wane ne dan uwansa a nan? Wannan da ka kashe musulmi ne dan uwan. Kaga yan uwantaka ta musulunci, ba yan uwantaka ta jini ba. Muna tare? Madalla. Sai aya ta biyu ta cikin Ali Imran. Tabaraka wa ta'ala ya umarci musulmi cewa tasmu bi hablillahi jami'an, ya ku musulmi, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya. Gaba ɗayan ku ku yi riko da igiyar Allah. Me igiyar Allah? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu, kakku rarraba. Banda ƙungiyoyi, banda mazhabobi, banda ɗariƙu. Jama'a, rarrab duk suna cikin, na faɗi shekaran jiya ai ko rana wace yau. Nice da ɗariƙun nan da mazhabobin nan da ƙungiyoyin nan suna raba musulmi, sai ya za abin da Allah ya tsoratar da mu mun faɗa cikinsa. Yace wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihuna. Kowane dan ƙungiya ya fi son musulmi dan ƙungiyar nan tasu bisa ga dan ƙungiya kaza. An rarraba ko ba an rarraba ba? Duk dan wata mazhaba ya fi ganin shawar musulmi dan maza bisa ga musulmi dan wata mazhaba. An samu matsala ko ba a samu ba? Duk dan wata ɗariƙa ya fi ganin shawar dan ɗariƙa su, ko me yake bisa gare shi ko na saƙon Allah. Duk yadda yake wa addini riƙon su kai narkashi, ya fi ganin shawar su bisa ga dan wata ɗariƙa. Kaga waɗannan su ne ummul aba'isun rarrabuwar musulmi. Sababiyar rarrabuwar nan kuma shi ya sa mu cikin bala'in da muke ciki yanzu. Allah shi agaje mu. To shine tabaraka wa ta'ala cikin wannan ayat ta Ali Imran yake cewa wa tasmu bi hablillahi jami'an, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu, kakku rarraba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah wanda yayi akan ku, in kuntum a'da'an, lokacin da kun kasance maƙiya, sanda kuna kafirai ba ku musulunta ba. Fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zukatanku, ya buɗe zukatanku kun karɓi musulunci. Wannan ɗan ƙabila kaza ne ya musulunta, wannan ɗan ƙabila kaza ya musulunta, wannan ba ma ɗan Madina ba ne, ba ma ɗan Makka, ba ma Balarabe ba ne ya musul. Sai Allah ya haɗa zukatanku. Ko fa asbahatum, kun ka waye gari, bi ni'imatihi, sababbiyar ni'imar musulunci ko sababbiyar ni'imar Allah, ikhwanan, kun koma ƴan uwan juna. Yanzu ku diba majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkan su ƴan uwan juna ne. Uwarsu guda, ubansu guda. To uba sun ka hada, uwa sun ka hada, ni sun ka hada, ƴan uwantaka ta addini. Sun ka koma wa da kasan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ji soyayya da tare irin ta tsakanin sayyidina Abubakar, sayyidina Umar. Eh, ji soyayya ta tsakanin sahabbai. Bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani yaƙi da an ka zo, an ka ji masahabbai kowannen su rai ga Allah gashi kwance, sai an haka ruwa, kowannen su ya miƙa hannu. Na farko ya miƙa hannu a bashi ruwa ya sha, sai na kusa gare shi ya miƙa, sai ya yi ishara ya ce a ba na kusa gare ya sha ya rayu, shi a bari ya mutu. Ya zaɓi ɗan uwansa akan rayuwarsa. Shi ma wancan ana miƙa mai, sai na kusa gare shi ma ya yi ishara, sai ya yi ishara ya ce a ba na kusa. Hakan ga ko da an haka ya daga na ƙarshe a sake dawowa, duk sun mutu, ba wanda ya sha ruwan nan. Saboda yan uwantaka. To kai yau saboda musulunci irin namu na yau, musulunci na jabo. Yau ko ka gama buƙata, ba wai abin da kake da ba, ko ka gama buƙata kana jin ciwon ka ɗauki abin nan da ka ƙara buƙata da shi ka ba ɗan uwanka. Don me za ka taimakon ɗan uwanka? Na kai magana duk musulmi muke, duk mabiya manzon Allah muke.
Allah ya agaje mu da wannan musulunci namu. Eh? To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wadhkuru, kutuna ni'matallahi alaikum, ni'imar Allah wadda ya akan ku, if kuntum a'da'an, lokacin da kun kasance makiya juna kafin ku musulunta, sanda kuna kafirai. Fa Allah bayna qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zukatanku. Fa asbahatum, kun ka waye gari, bi ni'imati, da ni'imar sa shi musulunci, ko da ni'imar sa shi Allah, ikhwanan, kun koma ƴan uwan juna, ka rantse da Allah kamar uwa ku ɗaya uban ku ɗaya. Kaga Allah nan ya kulla ƴan uwantaka ta imani tsakanin musulmi ko? Allah ya ci gaba da cewa kuntum ala shafa hufratin minan nar, da can kafin ku musulunta, sanda kuna kafirai, kun kasance akan bakin rame na wuta. Laysa bainakum wa bainal wuqu'i fiha illa an tamutu kuffaran. Ba abin da a tsakaninku da fadawa cikin ramin nan na wuta illa ku mutu kuna kafirai. Duk wanda ya mutu yana kafiri, ina yayi? Wuta. To kun kasance bakin ramin wuta, fa anqadhakum minha, sai Allah ya tsamo ku daga wutan nan. Ta wace hanya Allah ya tsamo ku? Ta shiryar da ku kun karɓi musulunci. Yanzu shikenan kun musulunta, kun yadda da la ilaha illa Muhammadur Rasulullahi, don haka zan yan aljanna insha Allah ta'ala. Muna tare? Sai Allah ya ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati, kamar haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tahtaduna, ko cewa za ku shirya. Allah ka sanya mu cikin shirye. Mahallin shahidin mudnan dai ya ce wadhkuru id kuntum, wadhkuru ni'matallahi alaikum id kuntum a'da'an fa allafa bayna qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Kun ka waye gari saboda ni'imar musulunci kun koma ƴan uwan juna. Hakan ga cikin Suratul Ahzab akwai wata ɗabi'a da aga mutane lokacin, har yanzu ba su bari ba, amma kafirai, amma dai tun zamanin manzo Allah, Allah ya soke ɗabi'ar. Shine adaptation, attabanni. Sai ka ɗauko ɗa wanda ba ɗanka ba, ka yi adopting ɗinsa ya zan ɗanka. Ina fatar kun fahimta. In kan mutu, yadda ake ba ɗanka gado, yadda ɗanka ke cin gadon ka, haka yake cin gadon ka. Yadda ɗanka ke bearing da sunanka, haka yake bearing da sunanka. Adopted child kenan ko? Da Hausa ana kira sa ɗan hankaka. Kun fahimci abin nake nufi? Kamar yanzu ka je gidan marayu, sai ka ɗauko yaro guda ko yarinya daga cikin gidan marayu. Kaga ba ɗanka ba ne, sai ka mai da shi ɗanka. Shine attabanni. To lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana yi, har Annabi ma sallallahu alaihi wasallama ya yi. Zaid ibn Haritha asalinsa bawan Nana Khadija ne, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga baya Nana Khadija sai ta ba mijinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Zaid ibn Haritha, sai ya koma bawan manzon Allah. Sai daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanta, sai ya mai da shi ɗansa. Don haka maimakon Zaid ibn Haritha, abin da ake kira na Zaid ibn Muhammad, Annabi ya mai da shi ɗansa. To daga baya cikin Suratul Ahzab, farko farko Suratul Ahzab, sai Allah ya saukar da cewa an hana tabanni. Muna tare? Don haka yanzu kowa ya koma ma ubansa na asali. To da bakin lokacin da Allah ya hana tabanni, sai an ka bar kiransa Zaid ibn Muhammad ya koma Zaid ibn Haritha, yana bearing ɗin sunan mahaifinsa. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ud'uhum, ku kira su, su waɗannan ƴaƴan da an kai adopting. Ƴaƴan da an kai adopting da farko, ku kira su li'aba'ihim, ga ubanninsu na asali. Ba ga ubannin da na yi adopting ɗinsu ba, a'a, ku kira su ga ubanninsu na asali. Kamar Zaidu, maimakon a ce Zaidu ibn Muhammadin, a kira shi ga ubansa na asali, Zaidu ibn Haritha. Sai Allah ya ce huwa aqsatu indallahi, yin haka ne yafi adalci wurin Allah. Sai ya ce fa in lam ta'lamu aba'an, to wasu ba a san ubannansu ba. To in ba ku san ubannansu na asali ba, fa ikhwanukum fid din, Allah ya ce ƴan uwanku ne na addini. Don haka sai ka ce ɗan uwana, ya akhi. Kaga nan wace irin ƴan uwantaka ce Allah ya kulla nan? Ƴan uwantaka ta addini. Babu zumuntar uwa, babu zumuntar uba, amma Allah ya ce ku kira su ƴan uwanku na addini. Fa in lam ta'lamu aba, in ba ku san ubannansu ba, fa ikhwanukum fid din, to ƴan uwanku ne na addini, wa mawalikum, kuma abin jibintakakku ne. Har zuwa dai ƙarshen ayar. Kaga nan ma Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da ƴan uwantaka ta addini. Hakan ga cikin Suratul Anfal, tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina amanu, lalle waɗanda sun kai imani, wa hajaru, kuma sun kai hijira. Kaga mu'minai kenan ko? Sun kai hijira, wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim, kuma sun kai jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu, Fi sabilillahi, cikin daga tafarkin Allah. Kaga ɓangaren musulmi muhajiruna kenan. Sai ya ce wallazina awau, da waɗanda kuma sun ka taro muhajiruna, wa nasaru, sun ka taimaka ma muhajiruna, su wane ne kenan? Al-ansar. Kaga yanzu mun samu muhajiruna wal ansar, sahabban manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce ulaika, waɗannan muhajiruna da lansar, ba'aduhum awliya'u ba'adin, sashin su majibinta sashe. Me ma'anar sashin su majibinta sashe ne? Ƴan uwan sashe ne, suna son juna, suna taimakon juna, suna tausasa ma juna yadda kasan irin soyayya da a tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, ƴan uwa na jini. Ba'aduhum awliya'u ba'd. Sai ya ce wallazina amanu, wayanda sun kai imani, wallam yuhajiru, amma ba su yi hijira ba. Sauran musulmin da an ka baro Makka ba samu yin hijira ba saboda wani dalili. Sai Allah ya ce malakum min walayatihim min shay'in, ba komi na soyayya tsakaninku da su, na jibin takassu da komi, ba ruwanku da su, hatta yuhajiru, sai sun yi hijira. Lokacin nan daga cikin abin da ke tabbatar da musuluncin mutum shine yin hijira. Ina fatar kun fahimta. Sai Allah ya ce wa in istansarukum fid din, amma su musulmin nan da ba su samu yin hijira ba, in sun ka nemi taimakon ku ga addini, fa alaikumun nasaru, haƙƙe ne ku taimaka musu, illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, sai dai in taimakon ya kasance akan mutanen da kun kai alƙawarin zama lafiya tsakaninku da su ne, nan kan ba za a walwala alƙawari ba, za ku taimaka musu ba. Amma duk abin da bai shafi kafiran da kun kai amana da su ba, wannan in sun nemi taimakon ku sai ku taimaka musu. Sai Allah ya ce wallahu bima ta'maluna basirun, Allah mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. Kaga nan Allah ya sanya soyayya da jibintakar juna da taimakon juna tsakanin muhajiruna da lansar. Sai ya ce wallazina kafaru, su kuma kafirai, ko waɗanne irin kafirai, kafiran Yahudu, kafiran Nasara, kafiran Larabawa, mushrikan la, ko waɗanne irin kafirai, ba'aduhum awliya'u ba'din, su ko sashe su an majibinta sashe. Kamar Allah na cewa ku musulmi muhajiruna da lansar ku yi soyayya da juna, su kuma kafirai su yi soyayya da juna. Wannan ita ce ka'ida. Amma ba daidai ne musulmi ya ba ƴan uwa ne musulmi ya koma yana soyayya da kafirai ba. Wannan musulunci ya samu matsala. Sai Allah ya ce illa taf'alu, in ba ku aikata haka ba, takun fitnatun fil ard, fitina za ta kasance cikin ƙasa, wa fasadun kabirun, da banna wanda abbabba. Ku bar kafirai su yi soyayya da juna, ko kuma musulmi ku yi soyayya da juna. Kaga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ƴan uwantaka da muwalati tsakanin musulmi muhajiruna da lansar, alhali uwarsu guda ubansu guda. A'a, me ya hada su? Musulunci. To kaga sai Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da ƴan uwantaka ta musulunci ana. Hakan ga cikin suratul Tauba sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu, mu'minai maza da mu'minai mata, ba'aduhum, sashin su, awliya ba'adin, su ne majibinta sashi, suke yin soyayya da juna, mu'minai su so juna ba tare da la'akari da wane gari ka fito ba, dan wace kabila kake. Ina fatar kun fahimta. Menene yaren ku, menene ɗabi'ar ku, ina ne garin ku? A in dai an karɓi kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadur rasulullahi, to Allah ya kulla ƴan uwantaka, ku so juna. Shine ma'anar wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Sai ya ce to ga ɗabi'unsu na su mu'minai, ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da aikin alkhairi, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani daga munkari, wa yuqimuna salata, kuma suna tsayar da sallah, wa yutuna zakat, suna bayar da zakka, wa yuti'una Allah wa rasulahu, kuma suna da'a ga Allah da manzonsa. Wallaika, waɗannan mu'minan maza da mata masu jibintakar juna, masu waɗannan ayyukan alkhairi, Allah ya ce sayarhamuhumullah, da sannu Allah zai yi musu rahama. Allah shi muna rahama. Inna Allah azizun hakimun, lalle Allah mabuwayi ne mai hikima. To ya ku musulmi, duk waɗannan ayoyi in kun lura, Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da ƴan uwantaka ta imani. Amma waɗancan kuma da ta cikin suratul Mujadala da suratul Tauba, Allah tabaraka wa ta'ala ya yanke ƴan uwantaka ta jini wanda babu ƴan uwantaka ta imani tare da ita. Kaga ashe kenan maganar Allah ta tabbata, innamal mu'minuna ikhwatun, abin sani kawai mu'minan ƴan uwan juna ne. Kenan mumini bai da ɗan uwa illa mumini ɗan uwansa. Babu ƴan uwantaka ta gaskiya illa ƴan uwantaka ta imani. Ƴan uwantaka ta jini, in an ka rasa ƴan uwantaka ta imani, ta zan null and void. Allah tabaraka wa ta'ala ya yanke ta.
Kamar abin da ya faru ga sahabbai, na faɗa muku ga yaƙin Badar, akwai waɗanda kashe iyayensu, akwai waɗanda kashe ƴan uwansu, akwai waɗanda kashe members na danginsu. Don me? Don a nuna cewa yanzu babu alaƙa. In mutum ya san yana da alaƙa tsakanin da uba ne, yana sa takobi hille mai kai. Amma saboda ya nuna babu alaƙa tsakanina da shi, tun da ka zaɓi kafirci ka ba Allah da manzo, to ina zaɓi Allah da manzo, don haka shi nake in kashe ka. Ina fatar kun fahimta. Amma yau sai ka ga a nan saboda abin duniya musulmi ya fi son arne. Musamman musibar nan da Yahuda na kawo mana ita ce siyasar demokuraɗiyya. Musulmi ɗan PDP ya fi son kafiri ɗan PDP bisa ga musulmi ɗan APC. Haka musulmi ɗan APC ya fi son kafiri ɗan APC ɗan jam'iyyarsu bisa ga musulmi daga PDP. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba ne? To wallahi hatta al'ana ya Umar, har yanzu wallahi musuluncin bai tsaye ba. Musuluncin mu ba zai tsaye. Sahabbai wauta sun kai da sun ka zaɓi musulunci sun ka bar iyayensu. To kai akan siyasar banza, abin da ma babu tabbas, zato, ƙila wa ƙala. Yanzu ga siyasar na an yi wacce duk da yake ba su daɗe ba, amma ga dukkan alama wacce riba wanda ya siyasar za su ci. In bancin bala'i me sun ka taso mana da shi? Kuri wa mutane ka yi da waƙoƙi da kiɗin gare wani da komi, Baba Buhari zai sauka. Baba, na ga wasu suna waƙa, yara suna waƙa suna tumami, eh, Baba Buhari zai sauka, Baba Buhari zai sauka. Yanzu ina sauran tuman yake? Suna nan yanzu suna cewa a dawo da Baba Buhari amma a ja mai kunne. Saboda me? Saboda sun fahimci ga dukkan alama gara jiya da yau, gara shi da wannan tsoho, in dai ba Allah ya tsare ba, in dai an ka ci gaba da tafiya haka. Suna ganin Buhari bai kyauta ba. Zamanin Jonathan nawa litar mai take? 87. Eh, yaran da ya ta rubutu, ai in babansu ya hau ya ce zai mai da musu lita naira 40, yana hawa sai lita ta koma 180. Sun ka ce asha asha baba. Dannan sai ga lita 220 ana ta tsuwa. Kun tuno wata katobara da ni taɓa yi shekara 2 da na wuce? Bello ya bai katobara. Lokacin da an ka ce za a ƙarin mai, kamar shekara 2, kusan shekara 2 ba irin cika biyu ba, amma dai ya fi shekara 1 yanzu. An ka ce za a ƙara mai daga 220 zuwa 350. Kun tuno ni katobara sannan an ka yi ta shawullubi da ni, har DSS sai da sun hakira ni lokacin nan. Hankali ya tashi. Ka san maganar Bello ya ba ana ɗaukar ta with all seriousness. Eh? Nace lalle in dai an haka litar mai 350, to duk da yake mu ahli sunna ba aqidar mu bace ta yin zanga zanga, amma lalle zan fito a yi da ni. Kun tuno? Hankalin gwamnati ya tashi lokacin nan, tun gwamnatin can fa bakin ruwa hatta nan an ka sa DSS an hakere ni. Gawar ta mala, ka ce za ka yi zanga-zanga. Ni ce ba ni nice zan shirya ba, nice in an ka fito ni ma zan fito. Ka san malam mutane na so, nice ƙwarai suna so, ai na faɗa musu, nice in fito kuma ku fito. Lokacin nan dai aka yi ta gwagwagwa dai aka samu dai magana ta kwanta da kyar. To sannan 350 nice in an kai za mu hito mu yi zanga-zanga, ko in an kai hito zan fito. To yanzu za ta kai 600, yanzu ba sai mun gani in kashe mutane za ka yi. Jama'a, abu ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Muna dibin abu ya koma baya a ɗan samu sauƙi, wancan babanmu ya cuce mu, ya yi mana mugunta. To sai ga wanda ya taho nan ne ga ana dibin a samu sauƙi gare sai ce ya cire tallafin mai, ko da yake shirin wancan ne. Shi kuma saboda daɗin mulki da shi dai ya kai dai a ce bai shugaban ƙasa. To an ce sai bi shugaban ƙasar da mutane sun ka wahala. Fara da bismillah, ko zauna bai bisa kujera ba sai da mutane na fara kuka. To gashi na ana cewa wani dama ka san shi matsalar uba yawa ƴaƴa dai baki. Buhari ya mai 'yan Najeriya ba ya mana baki. Yace in ni tafi sai kun yi kewata. Ba haka ya ce ba? Kuma gashi yanzu wata 2 da tafiya, amma ana nan ana cewa don Allah ya dawo, amma a ja mai kunne kurakuran ne. Ina maganar ya dawo?
Ya tafi ya bin mu da mai lita 220, yanzu mai ya koma 620. Kaga ƙarin 400 zurururu. Kaga ko da ya tafi buhun toliya ni shi ne damuwa da shi. Toliyar nan mai duwatsu ta Hausa 70,000, ko da Buhari ya hau 17, 17,500 muke saye nai, amma ko da Buhari ya sauka 70,000. To yanzu lita na 220, toliya, buhun toliya ta shinkafa Hausa ta kai 70,000. In lita ta kai 620, nawa kenan toliya za ta komawa? Kaga 100,000 da wani abu. To mutumin da albashinsa 30,000 kuma gidansa ana cin buhu guda ga wata, ya za a yi? Akwai matsala ko babu? Wato abinda shugabanninmu suna kasa tsayawa su gano, daga cikin hanyar faɗawa da ta'addanci, to sakan matalakawa mara. Sanda duk talauci yayi yawa cikin jama'a, ba dole ta'addanci yayi yawa. Domin in wani ya bar ma Allah, wallahi wani bai bar ma Allah. Bai yiwuwa ya mutu ga mutane yana gani da kuɗi, sai ya sa icce ya buge wani ya amshi kuɗin. Ina fatar kun fahimta. To yanzu jama'a, in komi yanzu ƙara kuɗi zai yi. Fetur, to fetur ya ƙara kuɗi ya kai 600, kuma an ce ba wai nan za a tsayawa ba, ƙara ba, ba nan ma a target ba. Iyaka so mataɓe ne a ga da action ɗin ku, in kun gama zage-zage sai a ko ba ƙarawa kuma. To jama'a, waɗannan shugabannin me suke nufi gare mu? Don Allah ina tausayi yake? Babu tausayi. Halin ɗan Najeriya yake ci. Wasu suka yi wai mu bar musu ƙasar, mu koma Nijar. Abin ya yi muni. Ku ji tsoron Allah ya ku masu mulki. Wahala ta yi ma mutane yawa, ku ji tsoron Allah. Kaga kwanakin baya nace a ɗan ba su uzuri tun da ba su daɗe da hawa ba, ko mu ba su wata 6 zuwa shekara guda. To irin haka kai ina aka iya ba da wata 6? Ku ji tsoron Allah, mutane suna cikin wahala. Ya kamata a tausaya ma mutane. Kuɗin ga da idonka ko ganin su baka yi, amma ga abu nan kullun tsada, kullun tsada. Shi yasa mata yanzu in ta yi ma miya wadda kasan miyan kare, yawon kare, haka miya take. In ka yi magana cewa to tumatur ya ƙara tsada, ko miya ya ƙara tsada, ko miya ƙara. Kai kuma ba ka ƙara kuɗin cefa ne ba. Don haka dole ka ƙyale ta haka nan. Ka sha miya haka nan, iyaka cin da ƙuwar bozo. Allah ya shirya da mu, Allah ya kawo mana sauƙi. To ya ku bayan Allah, waɗannan ayoyin kamar yadda nace duka sun tabbatar da ƴan uwantaka ta musulunci. To kamar yadda ayoyin Qur'ani sun ka tabbatar da ƴan uwantaka ta musulunci, haka kuma hadisai masu yawan gaske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ka tabbatar da ƴan uwantaka ta musulunci. To amma kuma ga lokaci yayi, don haka nan za mu tsaye. In Allah ya kai mana rai jibi insha Allah sai mu lemo hadisai waɗanda manzon Allah ya tabbatar da cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne. Abinda na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.